Assalamu alaikum rahmatullahi wa barakatu. Ya yan uwa, yana daga cikin wannan ibada mai mahimmanci layya. Me ya addinin musulunci ya shar'anta mamu kan abin da yake da alaka da naman layya? A shari'a bata ce komi ba kan naman layya, ya za ka raba shi, ya za ka cin shi, ya za ka kaza. Illa iya akwai hadisi cikin Bukhari da Muslim, hadisin Salama ibn al-Aqwa, wanda ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a wata shekara bayan an yi layya, sai annabi ya ce ma sahabbai kan wanda ya kuskura bayan kwana 3 a samu naman layya a gidan shi. Sahabbai duka suka bayar da naman sa a matsayin sadaka. Da shekara ta gewayo sai suka ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam irin abin da muka yi bara zami. Annabi ya ce a kulu wa at'imu wa dakhiru, ku ci kuma ku ciyar kuma ku soye ku aje. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce abin da yasa bara na ce kar ku aje saboda an yi yunwa a Madina, sai nake son ku taimaka mani mu yi yaki da yunwa. Kaga anan ga abin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Shi yasa jamhurin malamai suka ce babu wani abu da shari'a ta ce wai ga yanda za a yi ga wannan nama, daidai da cewa ka raba shi gida uku, rabi a bar ma mutan gida, rabi a yi sadaka, rabi a yi kyauta. Wannan ainihin ba sunna manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ta karantar ba, wannan ijtihadi ne malamai. Malamai suka ce da za ka yi wannan naman layya din duka ka yi sadaka da shi ba ka yi laihi ba. Inda ga hadisin Bukhari da Muslim, hadisi Ali bin Abi Talib, lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya je aikin haji, da annabi sallallahu alaihi wasallam yanka raƙumi 100 a matsayin hadaya, Ali bin Abi Talib cewa amarani nabi sallallahu alaihi wasallam an aqifa ala budunihi, annabi sallallahu alaihi wasallam ya umarce ni in tsaya bisa kan waɗannan raƙuma nashi 100, a feɗe su gaba ɗaya, a yi sadaka da naman, a yi sadaka da hwatin, a yi sadaka da sirdinan nasu. Sai ya ce annabi ya ce wa Allah util jazzara minhu shay, ka in baiwa ainihin mai fiɗa komi daga ciki. Annabi ya ce fa nahnu nu'tihi min indina, ya zo mu baya lada haƙƙin mu. Kaga nan lada haƙƙi mu baya lada aikin shi, haƙƙin shi. Kaga anan annabi sallallahu alaihi wasallam duka ya ɗauka ya bayar. To kai ma a yau idan kai in ka ɗauka ka bayar duka baka yi laihi ba, in ka ce kuma duka za ka cinyewa baka yi laihi ba, in kuma ka ce ka bi wancan kaulin na malamai da suka yi ishtihadi suka ce ka raba gida uku baka yi laihi ba, ko da ka cinye kai kadai. Sai dai malamai suka ce musulmi ba a sanya ba ainihin ya zamanto ka ci ka cinye kai kadai ka ci ka ƙyale dangi, wannan ba a san musulmi da haka ba. Kenan ya ƴan uwa musulmi, wannan nama abin da dai Allah ya karantar da mu, fakulu minha wa at'imul ba'is al faqir, ku ci kuma ku ciyar. To wannan in dai mutum ya ci kuma ya ɗauka ya bayar, abin da shari'a ainihin take buƙata kenan. Bai kamata ba ya zamanto musulmi ya kurmushe shi kadai. In ka bi waccan magana ta malamai, kaga ijtihadi ne wanda yake a babin shi, inda har aka kawo akwai kyauta. Kaga kyauta za ka bayar da ita ga mai hali da wanda baya da hali. Kenan ko da mutum ya yi layya, za a iya in ɗauka in bashi inda kyauta ke. Kyauta ana bada ta ne dami dan ƙauna da soyayya, ba wai dan mutum baya da ba. Sadaka ce za a cewa za ka bayar don mutum ainihin baya da. Wannan shine hukunci ainihin na shari'a game da naman layya. In ka ci ka aje ma iyalinka ka yi sadaka, wannan shine abin da ainihin shari'a ainihin ta hiso. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.